A labaran namu na yau za mu duba ne zuwa ƙasashe guda uku, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar mataimakin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewar haƙƙin ɗan adam na fuskantar barazana a sassan duniya. Sannan kuma za ku ji cewar shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar ya yi mamaki da ƙasar Iran bata miƙa wuya a gare su ba. Haka zalika, martani mai ƙarfi ya biyo bayan kalaman shugaban ƙasar Amerika Donald Trump daga ƙasar Iran. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Mataimakin shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio ya bayyana cewar haƙƙin ɗan adam na fuskantar barazana a sassan duniya, inda ya bayyana cewar manyan ƙasashe da dama suna take haƙƙin ɗan adam, suna karya dokoki na duniya baki ɗaya, inda ya bayyana cewar abubuwan da suke faruwa a ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Gaza da ma ƙasar Sudan wato take haƙƙin ɗan adam ne da sauran manyan ƙasashen duniya suke yi, inda ya bayyana cewar yana kira ga ƙasashen duniya ya kamata a haɗu wato domin a dawo da wato martabar haƙƙin ɗan adam a duniya baki ɗaya, inda ya bayyana cewar matuƙar ana irin wannan ana take haƙƙin ɗan adam, wato manyan ƙasashe suna bi ta kan haƙƙin ɗan adam suna takewa, to fa ƙananan ƙasashe ba za su yi biyayya ga wato dokokin duniya baki ɗaya ba. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar ya yi mamaki da ƙasar Iran bata wato miƙa wuya ga ƙasar Amerika ba, inda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar tabbas yana cike da mamaki kamar ƙasar Iran a ce duk abin da wato ƙasar Amerika take yi a Gabas ta Tsakiya har yanzu ƙasar Iran bata tsorata ta miƙa wuya ga ƙasar Amerika ba. Ya bayyana cewar duba da irin makaman da suke jibgewa da kuma sojojin da suke jibgewa a Gabas ta Tsakiya, musamman a kusa da ƙasar Iran ɗin, ya kai ya kamata a ce ƙasar Iran ta risina ta dawo wato teburin sulhu, ko kuma in ce ta amince da dukkan wasu yarjejeniyoyi da ake kulla tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran, inda ya bayyana cewar ya kamata a ce ƙasar Iran ta razana sosai, ta bi umarnin shugaban ƙasar Amerika ko kuma ta wato durƙusa a kan gwiwoyinta wa ƙasar Amerikan. Sai dai wato martanin ƙasar Iran ya biyo bayan wannan kalamai na shugaban ƙasar Amerikan Donald Trump ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar Iran ɗin wato Abbas Araghchi. Abbas Araghchi ya bayyana cewar dalilin da ya sa ƙasar Iran ba ta yi wato miƙa wuya ga ƙasar Amerika ba saboda su Iraniyawa ne, kuma Iraniyawa a tarihi ba a taɓa wato samun sun miƙa wuya ga wata ƙasar ba. Ya bayyana cewar wato babu wata ƙasa, ba ma iya ƙasar Amerika ba, babu wata ƙasa a duniyan nan da za su miƙa wuya a gare ta, inda ya bayyana cewar suna nan daram dam wato akan al'amuran da suka sa a gaba nasu na ƙashin kansu. Sai dai wato bayan kalaman Abbas Araghchi, shugaban ƙasar Iran ɗin Masoud Pezeshkian ya bayyana cewar wato suna alfahari da su Iraniyawa ne, inda shugaban Masoud Pezeshkian ya bayyana cewar wato za su yi alfahari da cewar za su yi shahada domin kare ƙasarsu, inda ya bayyana cewar babu wata ƙasa da za su ɗagawa ƙafa, kuma hasali babu wata ƙasa da za su miƙa wuya ba ma iya ƙasar Iran ba. Sai dai bayan wannan kalaman, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewar idan ya ga dama a yanzu haka zai iya sakin location ɗin inda wato jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollahi Al-Khamenei yake, inda shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewar a yanzu haka dukan wasu bayanai na wato fita da shigen shugaban wato spiritual leader na ƙasar Iran Ayatollahi Khamenei to fa wato a tafin hannunsa yake. Wannan dai kalamai nasa nunin barazana ne wa wato tsaron ƙasar Iran ɗin. Sai dai wato ƙungiyar dakarun IRGC wato na ƙasar Iran ɗin, ko in ce jami'an tsaron IRGC na ƙasar Iran ɗin, sun bayyana cewar a shirye suke su fuskanci kowanne irin ƙalubale matuƙar ƙasar Amerika ta kawo musu hari. Sun bayyana cewar za su ɗau matakin gaggawa akan dukkan ƙasar da ta kawo musu hari, kuma tabbas ba za su ƙyale wannan harin ya tafi a banza ba, inda wato a yanzu dai ana nan ana ci gaba da shirye-shiryen fara gudanar da yaƙin a Gabas ta Tsakiya. To duka duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.